Masallacin Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu na ƙasa, muftin agaji sa'i na ƙasa, Allah taimake shi. Ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa, kuma ya kafa ta don wa'azin musulunci da karantar da sunnar Manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ji kamala da jikan iyaye da kakanni da malamanmu na sunna. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah taimaki malam, ya masa jagoranci da kariya, ya taimaki dukkan mataimakansa, malamai, gudanarwa, agaji da kwamitoci, sakatarori, limamai, na'ibai, ladanai, 'yan jarida, social media, kowa da kowa. Allah ya sanya mu aljanna. Allah ya fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba, abin da muka fahimta Allah ya ba mu ikon aiki da shi, kuma ya sanya aikin don Allah ɗin, kuma ya dace da sunna. To jama'ar musulmi, kamar yadda muka yi karatu a makonni 2 da suka gabata, mun karanta babi na taimama a baya can, da sunnoninta da mustahabbanta da abubuwan da suke ba ta taimama. Haka ne? Sannan muka faɗi hujjoji na yin taimama a cikin littafin Allah da sunar manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da bayanai na malaman sunna. Sannan muka zo muka yi bayani akan almasu alal jabira wal khuffaini, shafa akan karan dori da kuma khuffi biyu. Waɗannan ma duk mun faɗi yadda ake shafa akan karan dori, da muka yi bayanin cewa kalmar karan dori kawai itlaqi ne, amma dilalatuhu umumiyya, domin kace karan dori sai a ɗauka sai wanda ya karye kawai. To da bandage da ake sawa da plaster da waye duk da ake sawa mai rauni, matuƙar wurin ba zai karɓi ruwa ba, to sai a yi shafa a kan abin da aka ɗaure ciwon da shi bayan an sa magani. Jabira ɗin, kalmar jabru a larabci shine ɗori ɗin. Idan mutum ya yi laifi a duniya na saba wa Allah, in bai tuba ba, wannan al'amarinsa na ga Allah. In ba shirka ya yi ba, in Allah ya ga dama ya yafe masa, in ba haƙƙin wani, in haƙƙin Allah ne ba na wani ba. Idan ku aka yi sa'a ya tuba, ko aka yi masa haddi, to ana cewa al-hududu jawabir, al-hududu jawabir. Haddi in aka yi wa mutum, kamar ya karye ne an dora shi. Wanda ya sata aka yanke masa hannu, wanda ya zina aka jefe shi ko aka masa bulala 100, to kamar ya kare ne an dora shi ne jabru jawabir. Wato ma'ana in an yi wa mutum haddi an yafe masa zunubin da ya yi. Wannan ita ce fahimtar Ahlus sunna, ba mu'tazila da suke cewa al-hududu zawajir, zawajir zajaru ne, wai dan tsawa aka yi maka babban sai an je can. Wanda ya sata aka yanke masa hannu, ko ya zina aka jefe shi, ko aka yi masa bulala 100, so min tabi ne a gun mu'tazilawa. Ina fata kun fahimta. A gun ahli sunna al-hududu jawabir jabira, wa inda al-mu'tazila al-hududu zawajir zajar. Allah sa kun gane dalilin. To mako biyun da suka wuce muka ce za mu zo mu gwada. In kun shirya mu gwada, in ba.
In ji bature. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk da cewa yawancin karatun practical irin na ibada ga yara aka fi yi wa, don sun fi riƙe abu a kallo su ga abin. Amma duk da haka ma su ma manyan akwai wanda da ya manta, bayan da yana yaro ya koya, yanzu ya manta, in an tunatar da shi ba a yi laifi ba a gani na. Ta za mu yi taimama insha Allah ta'ala, sannan mu yi shafar kofi, sannan mu yi shafar jabira. Yayi da gwada mace littafi na ko aje nasa. Kofi, aljabira. Yanzu wa yake da hankicin irin na yan agaji ɗin nan? Ba ta ba musu tara. Za a abin sai an cire babbar riga. A ba zai yi ba. Bismillah. Taimama mun yi bayani farillai, sunnoni, mustahabbai da abubuwan da suke ɓata taimama. Muka ce a dunkule duk abin da yake ɓata alwala ya ɓata taimama. Ƙari a kai, idan mutum ya yi taimama sai ya ga ruwa da babu, ko ya yi taimama sai ciwonsa ya warke, ko ya yi taimama sai ya sami ingantaccen labari daga masani cewa ko ya sa ruwa ba komai, da bai san haka ba, to alwalarsa ta ɓaci. Saboda haka sai dai taimamarsa, sorry, ta ɓaci, taimamarsa ta ɓaci, sai dai ya yi amfani da ruwa bisa labarin da ya samu. Sannan taimama ana buga ta akan dutse, ana gina ta a jikin gini, matuƙar ginin ƙasa ce yadda Allah ya yi ta, ɗan adam bai canja mata sifa ba, ba kamar blok na siminti ba da aka sa aka ƙoƙona ƙasa aka yi kaza aka yi kaza, ba za a yi taimama a ciki ba. Ko kuma ginin ƙasa ɗin aka zo aka yi filasta da wasu abubuwa da ɗan adam ya yi dabaru-dabaru, ba za a yi taimama a ciki ba. Amma ana yin taimama a jikin dutse, ana yin taimama, amma a buga taimama a kan ƙasa shi ya fi. Ba za a buga taimama a kan shimfiɗa ba, ko da shimfiɗar akwai ƙura, karka ce ƙurar ma ai kaman ƙasa ce, a ba za a yi ba. Jama'a mun gane wannan? In na buga a kan nan ma ba damuwa saboda ko? Yawa mun san dai a ina ake buga taimama? A ƙasa. Idan mutum kamar yadda aka sani wa sharɗuha ittisaluha bis salati, a inda za ka yi sallar an za ka yi taimama. Kaga idan inda kake sallah ta nafila wata ran in ka makara baka samu zuwa masallaci ba, hasali ma kana tsoron kan rana ta fito sallar asuba kenan, to kaga ka tanadi abin yin taimama a wurin, ka kawo ƙasa in gidanka shafaffe ne ta ko'ina, ko ka kawo dutse in ta ɓaci za a ce ko sai ka yi taimama a wurin da za ka yi sallah. Ba za ka yi taimama a gida ka fito waje masallaci ba, ba za ka yi taimama a masallaci ka shiga gida ka yi nafila ba. Na fata gane.
Ta farko mutum zai buga ƙasa bayan bismillahi fi awwalihi, bismillahi fi awwalihi, kamar yadda kake bismillahi fi awwalil wudu'i. Hannu biyu ka buga ka kakkaɗe, la'alla wanda ya yi wani abu ƙura-ƙura ka kaɗe na fadon khafifan, kakkaɗewa mai sauƙi. Me za ka yi? Me Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani? Famsahu bi wujuhikum wa aydikum min. Haka ne? Sai ka fara shafa fuska kamar yadda muka faɗa, inda ake cewa fuska, inda ake wankewa a alwala, nan za ka shafa. Idan ka gama shafan fuska, wa aydikum, in ji Allah, da hannayenku ku shafa ku zazzefe. Wannan shine farillar taimama a aiki. Inda za ka tashi kai sallah haka, kai ikama kai sallah, to sallah ta yi. Amma ka bar sunnoni. Ina fata an gane. An samu hadisi daga Ibn Umar radiyallahu anhu da yake ci at-tayammu darbatani, darbatun lil wajhi wa darbatun lil yadayn ila al mirfaqi. Taimama bugu biyu ne, bugun farko da fuska da hannu zuwa wuyan hannu, bugu na biyu daga hannu zuwa farillan alwala marafi. Kun gane jama'a? Saboda haka malamai sun ce wannan hadisi na shafa hannu ɗin zuwa wurin alwala mawqufi ne, amma malamai da yawa sun tafi akan inganta shi saboda Ibn Umar baya wasa da magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun san tsananinsa a wannan layi. Saboda haka wasu suka tafi akan wannan. Saboda haka bugu na biyu kamar yadda kai bugu na farko, a karkaɗe. Sannan ana gani ko? Ana gani haka? An ce mutum ya lankwasa la'alla in ka miƙe nan akwai inda watakila kowa da irin halittarsa, saboda haka ana so ya zama haka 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 haka. Da ka yi haka ko? Banda wannan? Kun gani ko? Na biyu shi ma sunonin taimama kenan, bugu na biyu da shafa ta biyu. Ka gama taimama kenan. La'alla wannan aikin ba zai ɗauke ka minti 2 ba, inda ku alwala ce tana buƙatar watakila minti 5, ko kuma lallai duk da yadda za a yi taimama ta fi sauƙi fiye da alwala. Saboda haka in kana tsoron fitowar rana da asuba, ko dai kana tsoron fitar lokaci a alal umum, ka yi taimama. Jama'a mun gane ko mun gane ba? To wannan ita ce taimama a aikace gwargwadon fahimta. To sai jabira na to wani za a fara?
Jabira. A jere ya kai kofi ne na
Kofi ne na biyu? To Allah ya saka da alkhairi. To sai a ɗauke wannan yanzu kan sai an zauna a ƙasa. Yanzu kuma ɗinkekke ba kulli aka haka kullata an kullata shi ne ce maka ɗinkekke. Eh, ba wai za su yi an kukkulla shi ne dai ya ce an kukkulle ta an kullata an kullata ba zai yi ba. Kuma ya zama za ka iya tafiya a ciki bai yi yawa ba, burin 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 ba. Sannan ko bai yi kunci da in ka sa kafa ka za ka ji ciwo ba. Sannan ana sa shi don ibada, ba don alfahari ba, ba don na fi kowa ba, amma ana sa shi ne don ibada. Kuma ba a sawa da aikin sabo. Mutumin da ya harama da aikin hajji Haramun ne ya sa takalmi sau ciki, wato sumbatse, sai dai ya sa me? Slippers da turanci, amma ba zai sa sumbatse ba, sannan ba zai sa socks ba, ko ba ba? To wanda ya yi harama da aikin hajji ko umra, in an hana shi socks, an hana shi sumbatse, to zai iya sa kofi? Ya yi haramun ya sa da gangan. Sannan ba zai sa kofi a matsayin mutum zai gudu daga babansa, zai guje wa iyayensa, ya sa kofi ya tafi, ya ce bari sa kofi, ya yi laifi, ko kuma bawa da ya guje wa ubangidansa. A taƙaice dai kofi ana sa shi ne don ibada. Ana samun gane. To abin yadda ake sa kofi shine sai mutum ya yi alwala cikakkiya, ya dafa duka, ya wanke duk inda ake wankewa a alwala, farillan alwalan nan guda bakwai da sunnoninta da mustafanta duk ya gama. To sai ya zo ruhusa da aka yi masa, rangwame da aka yi masa, sai ya sa kofi. Da ya gama alwala sai ya sa kofi. Da yake ajiye yake. Kun ga an ce in yarda na kai ma isa ko? Yawwa, mahallin fardi. Yawwa, kar ku ce ya aka yi dogo. In yarda nan kawai ya isa. Sannan kar kai alwala ka wanke nan kafin ka wanke hagu ka sa kofi, sai ka gama duk alwalar. Wannan ma mahalli ne.
Ina ga tun da aka so shi wasa ke.
An sa ka manta ne. A gida ma an sa ka manta ne.
An gani ko? Ta yanzu an sa kofi ko? Kuma kar ku gan shi ƙato, saboda an ce kar yayi faɗi, saboda ƙafar mai sa wacce ƙarama. Mun gane ko mu gane ba? To saura ne alwala cikakkiya. Yanzu mun yi ibada, mun yi ibada, mun yi ibada da ita wannan alwala, sai ta karye. Alwalar sai ta karye da hadasi, tusa misali, ko masu. To yanzu zan sake alwala, sai na zo na sake alwala duka daga farko. Yau zan yawa mun yi azhar da ita sai ta karye, yanzu zan yi sallar la'asar, zan sake alwala. To rukhsar da aka yi min, idan na wanke dukkan inda ake wankewa, na shafi duk inda ake shafa, to ba sai na cire wannan ba, ba sai na cire wannan ba. A madadin in cire in wanke, sai in shafa akai kawai. Shine ma'anar shafa akan kofin, rukhsa sunansa. Yanzu a madadin in na zo alwala sabuwa in cire in wanke kafa, to an yafe min wanke kafa, tunda kofi na na shari'a ne. Allah sa kun gane. To in aka zo shafa, ya za a yi? Ya za a yi shafa? Shi wannan hannu na dama yana sama, yana haka, na hagu yana ƙasa. Kowane hannu a ƙafarsa shine a sama. Haka za ka riƙe. Kowane hannu a ƙafarsa shine a sama. Hannun dama a ƙafar dama shine a sama. Hannun hagu a ƙafar hagu shine a sama. Kuna gani na? Shi kenan. Sau ɗaya. Duk abin da ake shafawa a ibadar alwala, to sau ɗaya ake yi. Mun karanta Ibn Ashir Wa bil wudu'i makruhatu kama lahu shar'un wa mujibatu ma zada fil maghsul fawqa ath-thalitha wa laysa fil mamsuh illa wahida wa tukrahu allati 'alayha za'ida. Duk inda ake shafa sau ɗaya ake, in aka yi fiye da ɗaya an yi makaruhi. To tunda mun ce hannun dama a kafar dama shine a sama, to hannun hagu a kafar hagu shine a ina?
Sama.
Shi ma zo gidansa. Mun gane? To a nan Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya ce law kana ad-din bir ra'yi lakana asfalu khuffi awla bil mashi min a'lahu. Laqad ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yamsahu ala a'la khuffaihi. Shafar saman ya fi ƙarfi. Saboda haka aka ce addini ba ra'ayi ba ne. Da ra'ayi ne inda ake taka ƙasa shi ya fi girma a shafe shi fiye da inda ba a taka ƙasa. Wannan mun karanta wannan ƙaunin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Jama'a mun gane? Nace shafar khuffi rukhsa ce aka yi wa mutum idan yayi alwala cikakkiya, yayi ibada da ita sai ta warware, yayi tusa, yana so ya sake alwala don wata sallah ko don wani aiki kamar dawafi. To idan ya zo ya sake maimaita alwalan nan, a madadin a ce sai ya cire khuffi ya wanke kafa, to an masa rukhsa ya shafi khuffin kawai. Kuma shi ne muka ce in an zo shafa kowane hannu a ɓangarensa shi ne a sama. Jama'a mun gane ko mu gane ba? Saura wata ran ce wani ya zo ya shafi kofi ya yi mun rudu ya
Da yake taimama ƙasa ake buga. Shi kuma wannan haka gama shafan kunne shi ma za a ebo ruwa ne?
A'a, Allah ya saka da alheri. Wai ya ce da yake taimama ƙasa ake bugawa, shi ma kofin in za a shafe sai an ɗebo ruwa? A'a, ai shafar kayi ma sabunta ruwa ɗin musahabi ne. Ba dole ne in sai ka taɓa ruwa sannan ka shafi kai ba. Da ka shafi kunne ba tare da ka taɓa ruwa ba, saboda haka ba komai. Wata jididul ma'i lahu ma kunne nake nufi, kunnuwa nake nufi. Mun gane jama'a? Saboda haka za a shafi kofi kawai kamar yadda za mu gani a shafar jabira da danshin hannunka kawai. Za mu zo mu karanta insha Allah ta'ala.
Shafan
Na'am.
Wannan a alwalan farko da na yi tsarki ya yi kyau. Na lokacin saka su na farko akwai buƙatar shafa su ko sai sannan lokaci ya zo?
Ba sai ka alwala ta warware za ka sake ka yi wata alwala.
Da farko kan ba wani abu.
Amma kai ka alwala cikakkiyar me za ka shafa ruwa? Ai yanzu sai da ta warware ne tukuna za ka kayi wata aka ce an ma rufusa. Na'am.
Ya ta kama
Eh, sosai ba, sosai ba. Sai dai ka taka najasa kuma kai ma ka san yadda za ka yi da shi. Dole ka wanke ko ka goge, ya tabbatar da cewa ba najasa.
Akaramakallah, magana hadisin Sayyidina Ali ɗin nan. A ina aikin yake tunda ya ce shafan saman shi ya fi abin nan?
Ƙarfi na ce, ba wai ba kamar taimawa da na gwada na ce bugu ɗaya ma an yi yayi. Wannan ko Izziya ta faɗa maka haka. Amma ka yi duka biyu nan ne ya cika.
To kenan kamar shafan yanzu in na yi haka kawai ta saman ya yi?
Eh, yayi, amma ka rasa lada da yawa. In kuma kana so ka rasa ladan da yawa ne ka.
Assalamu alaikum. Akaramakallahu.
Na yana fara cire ta dama ko maimakon dama.
Mutum yana da kofin haka kawai in yi alwala da ruwa zai iya sa shi kamar a can Saudiya?
A garin ku fa? A kar wani ya tafi mu. Sai ina yan agaji masu Jabira.
Agaji babu. Rawani kawai.
Da fari ne.
Farin rawani.
Ga fari rawani.
Fari ake so.
Hafizani Allah wa iyyakum.
Amin.
Allah kiyaye ni, ya kiyaye ku.
Iya.
Zai koya ai. Kai ba agaji ba ne. Amma ne an dan yaro.
Ya za
A bari mu bari kai kawai.
Eh, gaskiya. Wannan tun da ana tsaye ana gani.
Allah kiyaye mu. To, shi kuma wannan jabira, na ce da ya zama karaya an sa karan dori, da ya zama filasta, da ya zama bandeji, da ya zama waye ma, hukuncin su ɗaya. Kuma ko a ina ne, in dai wurin wanke farilla ne, kamar nan farilla ne a alwala, kafa farilla ce a alwala, ko ba haka ba? Sannan nan farilla ne a wanka. Wanka ko ina dole ka wanke ko ina. Wankan janaba nake ko haila ko nifasi. Aha. To yanzu mu kaddara cewa gashi a inda farillan alwala da wankan suke. To ka zo ka kama alwala, kaga zan iya wanke nan aiko? Zan iya wanke nan. To farko, idan wannan ciwo zai yiwu a sunce shi a wanke, to an gama. Idan likita ya ce ka iya suncewa ka wanke ba komai, to wannan ba za a yi magana shafa ba kuma. Sai likita ya ce za ka iya suncewa amma ka yi shafa a kan ciwon kawai banda wanki. To sai ka sunce din, in ka zo wanke hannu sai ka yi shafa nan duk inda ya shafi farilla sai ka wanke da nan. Wankewa za ka yi, amma nan da ya ce a sun ce a yi shafa a kan ciwon, to sun cewar za a yi a yi shafa a kan ciwon. Idan kuma likita ya ce kar a sunce, ko an sunce kar a yi shafa a kai, to ba za a sunce ba, sai a bar shi haka. Sai a yi yaya? Sai a zo a yi alwalai da aka saba. A wanke nan za a iya wankewa, a wanke duk inda ake wankewa, inda ake shafawa duk a shafa. Idan aka zo wanke hannu nan kan ba shi da matsala ko? Za a wanke shi a zazzafe yatsu. Takhaliluna asabi'al yadaini jidan ashi. To idan ka zo nan fa, nan za ka iya wankewa ko? Nan ma za ka iya wankewa ko? To likita ya ce kar a sunce bare a shafa a kan ciwon, sai ka yi haka. Kamar ka wanke a hukunce. Sai ka yi yaya? Sai ka yi haka. Kamar ka wanke a hukunce. Ka zo ka wanke ƙafa bayan ka yi shafar kunne, shafar kayi, ka zo ka wanke ƙafa, kunne, shafar kunne ko? Shafar kayi, shafar kayi. Sannan ka wanke ƙafa, ka tashi ka yi sallah. To wannan ciwo ko a ƙafa yake hukunci kenan, inda a ce iya nan yake, nan kuma za a iya wankewa, ko duk dai inda za a iya wankewa a jiki, to a wanke wuri. Inda aka ce in an wanke zai ƙaru ciwon, ko ya ƙi warkewa, ko wani ya samu matsala, to kar a wanke ɗin, kuma kar a shafi ciwon, a shafi kan ciwon karen ɗori. Ya yi ko bai yi?
Kuma ga shi karayan masana ko da sauran wuri ɗaya ne ya karye, ga shi ya wuce haka.
Yawwa, misali a ce kariyar nan ne, kaga ai bayanin da muka yi a karatu cewa ya zama dole a haɗa da wata area, to area duka za ta shafa ba.
Larura ta sa maka. Jama'a, mun gane ko ba mu gane ba? Yawwa, insha Allah ta'ala a wasu darussa da suke zuwa gaba zan sa wani ya zo ya yi mana waɗannan abubuwa duka guda uku, tabbatar da cewa an gane da kuma ba gane. Sau ɗaya ana ce maka ba a shafa, duk inda shafa take ɗaya ce, sunansa rukhsa, sau ɗaya ke shafa.
Maganar ruwa kuma wajen yin shafan damshi.
Eh, da damshin ruwan kawai, ba sai ka je ka ɗebo wani ba, damshin hannun da ya isa. Shafi na?
Shafi 90.
Na'am. A ba sai ya kare ba. In ya kare ma ai za mu dora. Ko kuma kuna cewa kar a kara?
Gaskiya, gaskiya ne, kar sabon babu.
To, alhamdulillah, bayan mun yi waɗannan shafa guda uku, babin da yake biye da wannan mubasharatan babul haidi wan nifasi wa ma yamna'u al hadath. Wa ma yamna'u al hadath. Saboda haka babin haila da jinin haihuwa da abin da hadasi yake hanawa, yamna'u al-hadath, abin da hadasi yake hanawa. Mun gane jama'a? Ita haida wata hikima ce daga Allah subhanahu wata'ala da ya sanya ta ala banati Hawa ko banati Adam, ya sanya musu ad-daura ash-shahriyya, abinda yake kewayowa ya sake samun su a kowane wata. Mafi yawan mata haka abin yake a wurinsu. Idan mace ta zama mukallafa baligha, to daga cikin alamu na balaga akwai zuwan haihuwa ga ɗiya mace, ko kuma inbatu sha'a, ko kuma kaiwa shekara 15 fi ƙauli, ko kuma ya zamanto ta yi mafarki. Kuna ganewa? Sha'arin na ce gashin mara da hammata, namiji har da gemu, sannan ɗaukar ciki. Idan mace ta kai ta ɗauki ciki, to za ta zama mukallafa. Wannan shi ne. To, wannan jini da Allah subhanahu wata'ala ya nufi mace da zub da shi kowanne wata, idan Allah ya kaddara ciki tsakaninta da mijinta, to sai jinin Allah ya juya shi ya zama abinci ga ɗan cikinta. Ya zama kenan yanzu tunda tana da ɗa a cikinta, to jinin ba zai zube ba, sai ya zama yana tarbiyyati liddam, yana cin wannan jini. Idan wannan shi ya sa mafi yawan mata masu ciki ba sa jini. Kuna ji jama'a? Idan Allah ya nufe ta da haihuwa, sai Allah ya mai da jinin ya zama nono, ɗan yana sha. Nan ma mafi yawan mata lokacin da suke shayarwa ba sa haihuwa. Ko nonon bahimatul an'am ma Allah subhanahu wata'ala ya ce min baini damin wa farthin labana. Ka gani? Tsakanin tsakin tumbi da jini, tsakin tumbi da jini, Allah ya ba ku Abu tas sa'igan lisharibi, mai saukin hadiya ga mai sha. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka wannan ana shayar da wannan yaro nono, jini kuma ya tsaya. Allah ya san yadda ya juya shi. Masu biology sai dai mu bambanta ta wurin harshen kawai, amma su ma za su harshen da ake faɗan abin, amma za su ga irin wannan ɗin ko kuma nasu da yake watakila ba addini suka sa a gaba duka ba, mu ɗan bambanta ta wani wuri. Mun gane jama'a? Sai ya ce maka alhaidu damun kharijun ka kudrati min qubli man tahmilu aw sufrati aw ka sufrati. Alhaidu damun kharijun ka kudrati. Haila ita ce jini mai fita ka kudrati, kamar baƙin jini, baƙin jini ba jajawur ba, ko dabbobi da kake yankawa, wata in ka yanka ta za ga jininta mai jajawur, wata kuma ba baki, jan akwai baki a jiki. To wannan shine kudura, gurbataccen jini. Min kubli man tahmilu, wanda yake fita daga gaban wacce yake yiwuwa ta ɗau ciki adata, auka sufrati, ko kuma kaman fatsi fatsi kaman jan takardar nan. Kuna ji? Jinin haihuwa kenan. Sai ce maka a cikin sharhi, ba laifi ka duba wanda yake da shi. Huwa damul kharij bi nafsihi min qubul man tahmilu adatan, a al'ada wacce take iya ɗaukar ciki, idan jini ya zo mata to haihuwa ce. Idan ƴar ƙarama ce fa, ko kuma shekarunta sun yi yawa ta zama ya isa, to jinin ba na haila ba ne, sai an tambayi mata, su za su yi hukunci. Wa hikimatu tashrifu bani adam, hikimarsa ɗaukaka darajar ɗan adam. Wa takrimihi ko qawlihi ta'ala wa laqad karramna bani adama fatahari ka takrimihi ko wa tashrifihi yaqtadiyani rafa'ahu an darajatil bahima. Girmama shi da ɗaukaka shi ya sanya shi darajarsa ta wuce ta dabbobi. Faqada subhanahu wa ta'ala ala banati Hawwa alaiha salatu wassalam bil haidin. Allah ya kaddara ƴaƴan Hawwa'u mata kenan, ya kaddara musu haida. Liyahtabira bihi rahim, don a jarraba mahaifa. Hal alaqa bil hamli am la? Mahaifar ta wato tara ta yi da ciki ko a'a? Lihimzil ansabi, dan kiyaye nasaba. Idan mace ta zama bazawara saboda saki ko mutuwar miji, ana so yanzu a tabbatar da cewa shi wancan miji da ya rasu ko wanda ya sake ta babu jininsa a jikinta, ciki kenan, don tana so ta yi aure yanzu. To kar wani mutum ya aure ta da cikin wani. Saboda haka an kiyaye nasabar wanda ya sake ta, an kiyaye nasabar wanda za ta zo gidansa yanzu, saboda ba a so nasaba ta haɗu in dai aure ya yanke. Ina fata kuna ganewa. Saboda haka a ce ta yi tsarki uku, tabbacin cewa babu cikin wancan a cikinta. Wa ila haqiqatihi fi shar'i ashara an-nazim al-hayd dam bi tashdid al-mim Ji wasu kenan bi wazni wa huwa ma'rufun aw kudratin ay shay'un ka kadrin yamilu ila sawad aw sufra shay'un ya'luhu safara kharaja bi nafsihi. Shine abin da ya faɗa a cikin nafsi, ya ce jinin da yake fita da kansa min qubli man tahmilu adatan, daga gaban wacce take iya ɗaukar ciki ga al'ada. Wa hada ma'ana kalamihi fil baiti al-awwal, shine abin da ya faɗa a baitin farko. Wa tarza bid dami, ya ce damu. To da ya ce damun, to ya ce ya kiyaye wa ma ba'dahu min ghairihi kalqaihi was-sadidi wa ma ashbaha dhalika falaysa bihaidin. In aka ce diwa tana fita ko sirkamiki yana fita, me sirkamiki? Jini haɗe da diwa wacce ba a faɗa a wurin mutanen ko makamancin wannan, in dai wannan ne ya fita ba damu ba, to ba haila ba ce. Wa bil kharij bi nafsihi, kuma da ya ce al kharij bi nafsihi, mai fita da kansa, amma kharaja bi sababi iftidadin, kamar wanda ya fita saboda wato barkewa, wato farjinta ya barke saboda wani dalili, ana ce ɗaukar kaya mai nauyi ko tsallake lambatu, duk wannan yana jawowa sai ta samu rauni, ko kuma bil fasadi ta samu rauni jini ya fito, to ba haila ba ne shi. Yace kharij bi nafsihi. To kalmar kharij bi nafsihi ya nuna kenan idan mace ta yi allura don jini ya zo, to ba haila ba ce. Masu son yin idda da wuri, muna shan tambaya. Ta ce ita tunda tana shayarwa ba ta jini, muka ce dama haka mafi yawan ku kuke. To yanzu ya za ta yi, tana so ta yi aure kuma ta ga masoyinta, shi kuma ya ga masoyiyarsa, ya za a yi? Bari ta yi allura jini ya zo, kowanne wata ta yi allura, wata uku ta ce ta gama idda, to ba ta gama ba, don ta jawo jinin ne. Khariju bi nafsihi shine haila, wanda ya fita da kansa. Wannan da kansa ya fita ko fito da shi aka yi? To bai yi ba. Masu mu'amala da mata a asibitoci in sun zo ku faɗa musu wannan, ba sai an je gun wani malami a can a masallaci ba, a wannan asibitin za ku iya ba da amsa. Bi khariju bi nafsihi. Kun gane ko ku gane ba? To shin idan ka jawo shi ya fita bai yi ba, to a hana shi fita fa kuma? Ta ce za ta tafi aikin hajji, ba ta so ta kasa dawafi, ba ta son a ce ba za ta je masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, a sami lada mai yawan nan. Mata da yawa suna complain, wata ce ta kuka, ce malam yanzu fi sabilillahi ni har mu bar Madina, ni ba zan je masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ni ya zan yi? Ta kuka. Sai ka nutsar da ita a ilmance cewa ba laifinki ba. Ya samu Aisha, ya sami Asma'u, kaga an gama ko? Aisha radiyallahu anha ya same ta, ya samu Asma'u bintu Abi Bakr. Duk mun karanta wannan. Saboda haka ka nutsar da ita da irin wannan, yau darajar ki ta kai irin tasu, amma ya same su. Kuma ba wani abin da ya shafi aikin hajji ko kaɗan. Duk abin da ake aikin hajji za ki yi, ko a hajjin ne ma bare a Madina, ko a hajjin ne dawafi ne kawai ba za ki yi ba. Au shurbi dawa'i.
Ba fara magana ai. In allura aka yi,
To, in allura aka yi, aka tsaye da shi, to me hukunci?
aka tsayar da.
Malamai sun tattauna. Daga cikin malaman da suka tattauna akwai kwamitin fatawa a Saudiya, suka ce ba laifi, amma da sharuɗa. Farko, ba zai cutar da ita ba, sannan an samu bayani a gun a ɗabibul khabir, likita khabir, wala yunabbi'uka mithlu khabir, khabirun likita.
Sannan ba zai cutar da mijinta ba. In aka tattara waɗannan sharuɗa, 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 aka ga ta ci, sai aka ci a ce ya halitta. Wannan shine bayanin malamai, wallahu ta'ala a'lam. Aw shurbi dawa'in, ko kuma ta sha magani, kamar da na faɗa, ta sha magani jini ya zo, aw illatin wa fasadin, ko kuma dan illa ko dan barna, kadamin istihada, kamar jinin ciwo, fa laysa bi haidin aidan, shi ma ba haila ba. Jama'a, kun gane ko ku gane ba? Na'am. Eh, illa kamar tabbatar lafiya, kamar ba lafiya ko kuma barna, ka gane? Wa bil khuruj min al qubul, kuma ihtirazan min ad-dam al kharij min dubur al mar'ati, fa laysa bi haid. Yace min qubuli, to idan ka samu jini yana fita ta duburanta ba haila ba ce. Wala yatarattabu alayhi ahkamuhu, kuma hukunce hukuncen haila ba zai hau kan wannan ba. Wa bi qawlihi man tahmilu 'adatan, da ya ce daga gaban wacce take iya ɗaukar ciki ga al'ada, shi ma an ma kharaja min qubli saghiratin ka binti sittin ko sinin ila tis'atin, kamar yar shekara 6 zuwa 9, wannan tsakanin ƙaramar yarinya dai wacce ba ta kai ta haila ba, sai ga haila tana fita, to ba ta kai ta yi haila ko ba ta kai ta ɗau ciki ba, saboda haka jinin da ya fita daga gabanta ba haila ba. Aw qubuli kabiratin jiddan, ko kuma daga gaban babbar mata ƙwarai, ka binti 70 sana fa akthar, kamar yar shekara 70 ko fiye da haka, fa laysa bi haidin, ita ma ba haila ce ba. Wala yamna'u salatan, wala duk ba zai hana sallah ba, wala sauman ko azumi, wala ghayrahuma, ko kuma wasunsu duk ba zai hana ba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya? Wa alaikum assalam.
Ina tambaya game da masu alwala da fiya wata.
Na'am.
Ka yi tambaya mana.
Ina tambaya game da masu alwala da fiya wata.
Game da
Ina tambaya game da masu alwala da fiya wata, ya halitta?
Alwala?
Fiya wata.
Alwala da fiya wata. Abinda shari'a ta ce a nan shi na ce, ya ce daga cikin mustahabban alwala wa qillatul ma'i bila haddin, ka karanta ruwa, amma karantawa ba a ce maka da lita ɗaya ko da roba ɗaya ko da moɗa ɗaya ba a faɗa ba, amma dai abinda ake cewa barna kar ka yi shi, ka karanta ruwa yadda ba za a ce ka yi barna ba. Ɗaya ke. Shin an ce taimama idan kuɗin ruwa ya yi tsada, aka tsawwala maka kuɗi, farashin ya ƙaru a kan fulusi, ya ƙaru a kan fulusi, ka iya ƙin saya ka yi taimama. Yanzu kawai abin da za mu nema mu sani shine shin fiya wata tsadarsa a al'adarmu ta kai a ce mai alwala da shi ya yi barna? Ya kai jama'a? To in bai kai ba, ka yi alwala da fiya wata ba komai. Amma in a ce ga fiya wata, ga suwan wata ko faro, sai ka ce kai ba za ka yi alwala da fiya wata ba, da faro za ka yi, to wannan kuma shine a ce ka yi barna, ko ba ka ba jama'a? Yawa, in dai kowanne tsarkinsa ya kai a yi alwala da shi, ɗahirin mutahhirun. Akwai wani da ya magana a can haka ya yi faɗa? A'a, ka bari.
Kai naka na.
Akan taimama.
Faɗi.
Mutum zai ɗauko ƙasa a wani kwano haka ya ɗan ajiye a ɗaki misali, in lokacin taimaman ya kama.
Baka zo ba na faɗi wannan. Ko jama'a ba faɗa ba? Na ce za ka nemi ƙasa ka ajiye a gidanka saboda maganin tsautsayi, haka na faɗa. Ko kuma dutse. Amma dai ƙasa ta fi. Sai ka. A ta ka faɗa ba ta ka kawai ta ka kawai. Yawwa. Ba komai. Wai in kana nufin, amma dai kai kan ka gamsu na. Kai mai tambayar fiya wata. Ka gamsu? Ko kana nufin cewa ɗanɗanonsa akwai wani abu? Haka ke nufi?
Abin ne kamar wurin kasan mai wanke mai alwala da fiya wata.
To dai ga amsa, ɗanɗanon fiya wata ko an sa masa wani sinadari, in dai ka sa a baki ba za ka yi sinadarin kau ya kama ka ba. Ko babu wani. Shi yasa dai bayani. An shi ne ai na yi bayani sai kar ku fahimta an ce kawai wanda zai rufe mahallin fardi. Mahallin fardi da ake wanke alwala har da dai kawo na wace, to kar ku ga yayi tsawo. Ba wai dole ne sai an yi tsawo ba. In alwala ne ma ai an ka wanke sama da nan ɗin kayi ne. Saboda haka na faɗi wannan.
Akaramakallahu.
Na.
Mijin da ya sake matarsa, kuma kafin ta yi idda tana wata ɗaya na biyu sai Allah ya karɓi rayuwarsa. To malam, ya za ta yi? Ita za ta yi takaba ne ko iddan wata 3 ta za ta yi?
Ta koma takaba. Ta dafa. Ina wani?
Yatrukuhu wa lil wudu'i yantaqil.
Ya bar shi ya tafi zuwa ga alwala. Ya turukuhu, ya bar shi, wa lil wudu'i yantaqil. Yantaqil lil wudu'i. Akwai wani?
Tun da an yi da takun da idda, za ta yi gadonsa?
Ya danganta da saki nawa ne, kuma ya ake saki. Tafasil.
Saki ɗaya.
Saki ne za ta gaje shi. Sosai. Za ta gaje shi. Wanda mijinta ya rasu tana idda za ta gaje shi. Matuƙar ba ita ce ta matsa sai ya sake ta babu dalili. Sai ta kayi hasarar kuɗi gado. Ka gane? Tafasil na malamai.
Akaramakallahu, akan wancan, to tunda za ta jona da an ce ta yi wata 2.
Yanzu ku yi tambaya akan abin da muke ciki. Sai an ɗaukano maka abu ka tambaya ce. Yanzu maganar alwala da kufi da jabira na. Bismillah.
Wasu suna yi akan safa.
Ban ji ba.
Wasu suna shafa akan safa, me hukuncin su?
So, kana nan muka fara maganar kufi? Na ce maka mun karanta a littafi kai ba na faɗa ba. Cewa banda na auduga, banda na kartan. Ka ji ko baka ji ba lokaci?
Wancan sati.
Banda abin da aka saka na auduga ko? Aka yi faɗa banda na kirtani. Ko sai fata. Haka muka karanta, bari mu tsaya a nan tukunna sai mun ga wancan din.
Akaramakallahu.
Ko? In mun ga wancan din sai mu faɗa. To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, mun samu jarrabawa daga Allah subhanahu wa ta'ala na rasuwar shugaban majalisar malamai wannan anguwa ta Jeka da Kwari Tudu, Malam Abdul Bashir wallahi, Malam Abdulhadi Zubair. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Muna fata Allah ya ji kansa, ya kai rahama kabarinsa, Allah ya sa ya huta. Kullum halin mutum ake faɗa, kuma da Hausa ana ce kar Allah ya kawo ranar yabo. Yawanci an fi yabon mutum da kirki bayan baya. Malam Abdulhadi, sannuwarmu da Shi tun farkon Izala, kuma inda na saba da shi a aji inda yake karantarwa tun 80s, kusan 80s na samun sa ina duba makaranti na Gombe na Islamiyya, na samun sa a aji har lokacin da aka rushe temporary a bakin hanya, sarkin noma suka ba da fili a cikin gidansu aka gina aji. Malam Abdulhadi ya zama malamin wannan aji. Nakan je akai-akai, kuma da wuya in je ban same shi ba. Ina nufin lokacin mulkin Buhari na farko. Kuma tsakani da Allah, jajirtacce ne akan aƙida, jajirtacce ne akan da'a da biyayya, jajirtacce ne akan tausayi. Ba shi da lafiya amma sai ce a nemi taimako a sai abinci a raba wa malamai. Wannan ban san ya ci ba. Waɗanda suke tare da shi kullum sun fi ni sani. Saboda haka fatan da muke yi, in mun ji irin wannan, mu yi ƙoƙari mu kwaikwaya. Mutum ba ko tsiya yake ba zai mutu. Ba gara ma ya abin kirkin ba, in ya so ya samu addu'ar mutanen ƙwarai. Fatan da muke yi, Allah sa ‘ya'yansa su ɗora a kan ɗabi'u da halaye irin nasa. Allah ya jikansa ya gafarta masa. Ya yi doguwar jinya, wanda ake cewa mumini ya yi doguwar jinya kafarar zunubi. Kowa yana da zunubi. Fatan da muke, Allah ya sa wannan doguwar jinya ta zama kafara ga zunubinsa. Abu na biyu, mun samu jarrabawa ta biyu a jihar Gombe ta ciwon bera. Allah kiyaye. Bera yana sanya cututtuka daban-daban, kamar yadda a ilimance, a kimiyyance aka gano haka. Amma tun shekara fiye da 1000 da ta gabata, shekara fiye da 1000 da ta gabata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Khamsun min ad-dawabi yuqtalna ko fala junaha alaikum fi qatlihin." Ba laifi akan kurin kisan su, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Dabbobi guda biyar ba laifi akan ku kashe su ko kun yi harama da aikin hajji. Wanda ya harama da aikin hajji ko umra, in ya kashe wani abu mai kama da irin wannan, in ba dan an zaɓe su ba sa ciki ba, da sai ya biya. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maka ka kashe hankaka da shirwa da shaho, tafiya ɗaya ce wannan. Ka kashe ɓera, ka kashe in ji waye abin kwatanci faɗi ne, ka kashe alkalbul aqur, kare mai cizo. Kaga shi ma kare mai cizon, a masu ilimin kimiyyar dabbobi za su ce maka shi ma yana da dafi, to a kashe su. A wata riwaya ta daban kuma, uqtulu al-aswadaini, al-hayyata wal aqrab, maciji da kunama. Saboda haka wannan jarabawa da muka samu ta zazzaɓin Lassa, Lassa fever, to mu a musulunce dama an ce mu kashe bera. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku kashe bera, fawasiq ko fuwaisiqa. Yace bera sunansa alfuwaisiqa, fasika ce. Wata rana An bar fitila a kunne ta auduga da man gyaɗa wanda ba kowa ya santa ba a nan. Sai bera ya ja wannan audugar ya kai ta ga shimfiɗar sallah ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bera ya sanya gobara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kashe bera duk inda yake. A wata riwaya ya ce domin wannan tana iya jan wannan ta kai ta ga gobara, wato wannan bera kenan ya iya jan wannan fitilar kenan ya kai ta ga sanadin gobara. Kaga bayan cututtukan da bera yake sawa zai iya yi maka gobara ma. Ina fata ana ganewa. To lura da yadda gwamnatin jiha aka ce mutum bakwai sun kamu da wannan ciwo, biyu sun mutu, biyar ana ta aiki akan gano ita ce ko ba ita ba ce. Sun aika mana wakilai cewa don Allah a ci gaba da addu'a saboda Allah ya tsare mu daga wannan musiba. To muna yi kuma mu ci gaba da yi. Wannan sanarwa ce, kowa in yi addu'ar ya yi wa kansa. Kuma a lura da take-taken beraye a gidanka, karka yadda ka bar su suna yawo a gida, a kashe su. Amma mutane na tambaya, shin idan na sa guba bera ya ci ya mutu, na yi laifi? Tunda an ce ba a kisa da guba. Eh, na haddi ne ba a kisa da guba. Idan mutum ya biya wani guba ya mutu, to in za a kashe shi ba za a bashi guba ba. Waya ji saifu, takwabi ne kawai ya killa kansa. Amma bera, malamai sun tattauna sun ce a iya bai wa bera guba don ya mutu. Abinda kawai ba za a yi wa bera ba, a jefa shi a wuta, saboda ita wuta Allah ne kawai yake yin azaba da ita. Hadis: la yu'adhibu bin nari illa rabbun nar. Ba a azaba da wuta sai ubangijin wuta ne. Kun gane ko ba gane ba? Saboda haka ita annoba yanzu waccan ciwo ne na China ko sunansa ne?
Coronavirus.
Coronavirus. Wannan coronavirus din gashi nan ta fanɗan a duniya, mutum dubbai ake magana. Allah kiyaye. To annoba ce ba da ta ɓeran da wannan din sunanta annoba. Jama'a, a musulunci idan annoba ta auku, kar ka je garinta, na ciki kuma kar ya fita. Karka je don karka ɗauka, na ciki kar ya fita don kar ya kai wani. Wata rana sai na Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya tafi Sham. Ya je shiga garin, aka ce akwai annoba a Sham. Sai ya zauna suna shawara da sahabbai. Suka yanke shawara ta ƙarshe akan cewa kar su shiga. Da wasu ce a shiga don ai abin da Allah ya rubuta ba zai fasa ba. Suka yanke shawara kar a shiga. Abu Ubaida ibn al-Jarrah ya ce a firaran min qadrillah? Ya ce ya Umar radiyallahu anhu, za mu gujewa ƙaddarar Allah ne? Sai ya ce laisa mithluka yaqulu hada, ba kaman ka ne zai faɗi wannan ba kai kuwa. Ai nafirru min qadrillahi ila qadrillahi, nafirru min qadrillahi ila qadrillahi. Saboda haka wannan ya tabbatar mana cewa malaman fiqh musulunci za mu gani a rubuce cewa in ana annoba kar ka je ka ce kai ka dogara da Allah. A wanda bai je ɗin ma da Allah ya kuma na ciki kuma a zauna a nemi magani har da shi, kuma sannan a yi ta roƙon Allah. Saboda haka muna fata mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu, kuma a yi ta bin lunguna ko ina ana kashe ɓera da tsafta da kaza. An ce idan ɓera ya mutu, Ka taba shi. In ka kashe jini ya fita a jikinsa ko a baki ko a ina, kar ka yadda jini ya taba ka. Yasa ko ya mutu ma sai dai ka nemo wani abu ko tebur ko wani abu ka ɗauke ka je a jefa. Kuma kar ka bari kuliyarka ta ci. Idan kuliyarka ta ci, in ɓeran yana da wannan ciwon, to duk abin da kuliyar ta ci zai ta sa baki, to zai in ka ci zai iya samu. Kuna ji jama'a? Communicable disease ne, al'amrad al-mu'diya. Saboda haka muna fata bayan mun iya ƙoƙarin.